Allah ya datar da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'riful kabira. Menene ake nufi da alkabira? Babban laifi, jam'in shi shine kaba'ir. Kaga a can asalin mai littafi shi bayan yayi bismillah, bismillahir rahmanir rahim, sai da ya rubuta rabbi yassir wa a'in. Shine littafin Imam Zahabi. Amma ga nan ba rubuta ba. Nan mai littafi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wala udwana illa ala zalimin, babu udwan sai akan azzalimai, abinda zai shafe su na sakamakon ƙetare iyakarsu to zai fada akan azzalimai ne. Sakamakon ƙetare iyaka zai fada akan azzalimai ne. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban manzanni, wa imamil muttaqin, jagora na masu tsoron Allah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya, ko ka ce alihi dukkan mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga ahalin gidan shi har zuwa tashin kiyama. To kaga ita ma wannan gabar Imam Zahabi ba shi ya rubuta ta ba. Abin da Imam Zahabi ya ce, alhamdulillahi alal imani bihi, godiya tabbata ga Allah, mun gode ma Allah akan damar da ya bamu muka yi imani da shi. Wa bi kutubihi wa rusulihi, mun gode ma Allah akan imani da muka yi da Allah da littattafan shi da manzanninsa. Wa mala'ikatihi wa aqdarihi, mun gode ma Allah akan imani da muka yi da mala'ikunsa da kuma ƙaddarorinsa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ansarihi, ya ce tsiran Allah da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad da alayensa da mataimakansa. Salatan da'imatan, salati tutur da wamamme, tuhilluna daral qarari fi jiwarihi, wanda zai saukar da mu gidan tabbata wurin makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine muqaddimar Imam Zahabi. Amma ba'd, fa hadha kitabun mustamilun ala dhikri jumalin fil kaba'ir wal muharramat wal manhiyat. Nan ya ce munhayat ko wal manhiyat ya kamata ko? Ce wannan littafi ne wanda ya ƙunshi ambaton waɗansu jumloli, maganganu game da alkaba'ir, manya-manyan zanubai, wal muharramat, da ababen da aka haramta, wal manhiyat, da kuma ababen da aka hana. Wannan littafi abin da ya ƙunsa kenan. Menene babban zunubi zai maka bayani, menene ababen da Allah ya haramta zai maka bayani, menene ababen da Allah ya hana zai maka bayani. Ita ma wannan gaba ba Imamu Zahabi ya faɗe ta ba. Abin da Imamu Zahabi ya ce, fa hadha kitabun nafi'un, wannan littafi ne wanda yake mai amfani in Allah ya so. An yi shi ne fi ma'arifatil kaba'ir, a wurin sanin manya-manyan zunubai, ijimalan wa tafsilan, za a kawo su a dunkule da kuma rarrabe. Razaqana Allahu ijtinabaha bi rahmatihi, Allah ya arzikita mu nisantar waɗannan manya-manyan zunubai da rahamarsa. Abin da Imamu Zahabi ya ce kenan. Sai aka ce alkaba'ir ma nahallahu wa rasuluhu anhu fil kitabi was sunnah, abinda Allah subhanahu wata'ala ya hana ka kiyaye ka riƙe, Duk abin da Allah subhanahu wata'ala da manzonsa suka hana game da yin wannan abun, fil kitabi was sunna, aka samu a cikin littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, wal athar, da kuma athari ani salafi salihin, daga marigaya na ƙwarai, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ambata cewa wannan abun fa babu kyau, an haramta, an hana. Kaga kenan yana nufin kila a iya samun hadisi ne mauqufi, bai zama marfu' ba. Hadisi ne wanda ke mauqufi mai hukuncin marfu', an samu sahabi ya ce wannan abun babu kyau. To wannan gaba guda uku ita malam ke nufi da ka fahimci abin da ake kira babban zunubi. A dunkule, duk abin da Allah ya hana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, shine kaba'ir. Ita ma wannan gabar dai ba malam ya faɗi ta ba. Wa qad min Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki lamuni a cikin littafin shi mai girma, mabuwayin littafi, limanishtanabal kaba'ir, ga duk mutumin da ya nisanci manya-manyan zanubai, wal muharramat, ya kuma nisanci ababen da aka haramta masa, to Allah ya ɗauki nauyin an yi kaffira anhu sagha'ir min sayyi'at, Allah zai kankare mashi ƙananan laifuffuka, ƙananan zanubai. Zanubai akwai ƙanana, akwai manya. Tare da cewa in an kalli girman wanda ake saba mawa, to babu ƙaramin laifi, babu babba. An bayyana? Amma in aka kalli laifin, to akwai ƙarami, akwai babba. Amma in an kalli girman wanda ake saba mawa, wanda ake wa laihin, to babu ƙarami, babu babba. Na'am? Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In har sharadi, in har kuka nisanci manya-manyan laifukan da aka hane ku a kai, to Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare ƙananan laifukan ku akan ku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga wata take mai daraja, mai girma, ita ce aljanna. Ga sharaɗi, ga sakamakon sharaɗi, ga sharaɗi, ga amsa sharaɗi. Sharaɗin shine mu nisanci manya-manyan zanubai. To Allah subhanahu wataala ya ɗauki ɗawaine cewa, ya ɗauki nauyin cewa zai kankare mana ƙananan zunuban ko da ba mu roƙe shi gafararsu ba. Nisanta ka ga manya-manyan laifuffuka, nan kake samun damar kankare maka ƙananan laifuffuka. Kuma ga wata darajar da karramawai shine kuma Allah zai shigar da mutum aljanna wata ke mai girma. Faqad takaffala Allah ta'ala bi hadha an-nass, da wannan nassin Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki nauyin liman ijtanaba al-kaba'ir, ga duk mutumin da ya nisanci manya-manyan zanubai, an yudkhilahu aljanna, to zai shigar da shi aljanna. Allah ka datar da mu. Wa qala ta'ala, subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish wa idha ma ghadibuhum yakfirun. Allah yana siffanta bayansa masu cikakken imani, yake cewa su ne kuma waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, kaba'ir al-ithm, manya-manyan laifuffuka, wal fawahish, suke nisantar alfasha ko kuma munanan laifuffuka. Wa idza ma ghadibu, kuma idan suka husata, hum yakfirun, suna yin yafiya, suna gafartawa. An musu laifi suka ran sai ɓaci, da an ce ku yi haƙuri, kuma sai su yi haƙuri, sai su yafe. Ana son mutum mai yafiya.
A wannan aya Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithm, masu nisantan manya-manyan zanubai. Sai aka ce wal fawahish. Me bambancin su? Al fawahish din ai kuma su din su ne al kaba'ir din kuma, amma su fawahish din sun fi girma fiye da kaba'ir, dan saboda girman su da munin su ma aka kira su fawahish. Alfuhush, abinda ya munana na laifi. Misali, shan giya menene? Kabira ne, babban zunubi ne ko? Ta sai mutum ya sha giya da rana a watan Ramadan, ya zama fawahish, ya zama fahisha. Ga kabirar a ciki kuma gashi abin ya muni, laifin ya girmama, ba guda ɗaya ba ne ba, a wani ne saman wani, kuma shi ƙara munanar da shi. Laifin na da muni ka sha giya, to me ya ƙara munanar da shi? Shine ka sha shi a cikin watan Ramadan da rana. Zina, wal iyadu billah, haramun ce, babban laifi ne. To sai ko mutum ya je ya zina da muharrama shi, kanwarsa, mahaifiyarsa, yassa, da mutane kama da su. Haka wannan ya yi muni, babban zanibi ne, amma ya yi muni da mutane kama da waɗannan. To Allah subhanahu wataala a wannan aya sai siffanta waɗanda suke muminai ne masu imani cikakke, waɗanda wato suna nisantan manya-manyan zanubai. Kenan wanda baya nisantan babban zunubi fa da alfasha, to ko yana da imani, ragaggen imani ne, tauyayyen imani ne. Ko yana da imani, to ragagge ne, tauyayye ne. Wa qala ta'ala: alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Waɗannan bayan Allah su ne waɗanda suke nisantar kaba'iral ithm, manya-manyan laifuffuka, manya-manyan zunubai, wal fawahish, da alfasha, illa lamam, sai fa 'yan ƙanana waɗanda suke faruwa ta hanyar su, ko da niyya ko ba niyya, ƙanana dai ne, ba su kai girman manya-manyan zunubai ba. Kaga anan sai aka yi nuni akan cewa mumini yana iya yin ƙananan zunubai. To aya ta baya kuma ta nuna cewa nisantan manya-manyan zunuban ke sa mai a nisanci ƙanana. To me sakamakon masu nisantan manya-manyan zunubai a wannan aya? Shine samun gafara. Can an ce za a kankara zunubai ƙanana in an nisanci manya. Nan kuma sai Allah ya nuni da cewa inna rabbaka wasi'ul magfira, lalle ubangijinka mai mayalwacin yafiya ne, gafara ne. Kina nuna za a samu gafara. Duka wannan fa'ida ce sosai wadda mutumin da ke nisantan manya-manyan laifuffuka yake samu. Allah ya.